Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa tare a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar ne ya ba da dama. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu, cike yardar Allah za mu kasance tare da abokin aiki
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, da fatan an wani lafiya.
To sai a biyo mu domin jin abin da shirin ya ƙunsa. Adamu, da fatan an yi ni lafiya.
Lafiya lau, Abdullahi.
Ya gari?
To gari gashi nan.
Jiya har wani yayyafi aka yi a cikin Kano
saboda da ruwa ma wasu guraren.
Kwarai da gaske.
Ruwa ya sauka.
To muna fatan dai Allah ya bamu alkhairinsa, Allah kuma ya sa mu wuce wannan yanayi lafiya.
Amin, shine fata.
To ya kuma gararin gari, ya siyasa?
To gararin gari kullum abin nan da masu iya magana da ke cewa ta malam ba ta wuce amin.
Gaskiya ne.
Halin da ake ciki dai kullum jiya yau, kullum kukan da ake na matsi da al'umma suke ta daɗa fuskanta kala-kala. Nan da awa ɗaya zaka je ka siya abu, bayan awa ɗaya kana koma ka ji abin ya ninka kuɗinsa. Kullum haka ake ta tafiya a Najeriya.
To Adamu, ai dama yanzu a halin da ake ciki zaka ga farashin safe daban, na rana daban, na kuma yamma daban. Wannan matsi da ake ciki na rayuwa yasa ƙungiyar ƙwadago wato NLC ta yunƙura domin ganin ta ji hankalin al'umma don a haɗa a gabatar da zanga-zanga a faɗin tarayyar Najeriya a ranar 27 da 28 ga wannan watan.
Ka san wannan zanga-zanga sun ce za su yi shi ne ta nan ne watakila ita gwamnati za ta fuskanci koken da suke yi na halin matsi da al'umma suke ciki, duba da tsawon lokaci suka zauna da gwamnati, musamman ita wannan gwamnati mai ci ta shi Bola Ahmed Tinubu, suka rubuta yarjejeniya na ga wasu bukatunsu akalla kimanin wajen guda 10 wani abu da suke so su ga an aiwatar da su. Har kawo zuwa wannan lokaci, kamar ita ƙungiyar ƙwadago yadda ta ambata, ba a iya samar da wannan yarjejeniya tasu ta samu matsaya ba. Wannan ta sanya suka ƙudurci aniyar shiga fara wannan zanga-zanga, domin ta nan ne suke ganin za su iya jan hankalin gwamnati ta fuskanci kukan da al'ummar ƙasa suke yi.
Yayin da wasu suke ganin ya dace a wannan zanga-zangar, akwai waɗanda daga wani ɓangaren kuma wasu suna ganin zanga-zangar kan iya zama haɗari, wanda har shi ne ya janyo hankalin wato hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS take gargaɗin ƙungiyar ta NLC ta cewa su yi hankali, su yi taka tsantsan wajen gudanar da zanga-zangar nan, saboda abubuwan da akan duba cewa zanga-zangar kan iya rikidewa ta janyo fitina wanda zai iya dawo tashin hankali ga ƙasa, wanda kuma shi kowa yake gudu.
Jiya ita ƙungiyar 'yan ƙwadago suke cewa za su faɗi matsayarsu daga lokacin da ita hukumar DSS ta ba su wancan umarni, za su zo za su tattauna su faɗi matsayarsu cewar a'a, za su yi kalli wancan kira da aka yi musu ne, ko kuma a'a, za su tsunduma wancan a zanga-zangar da za su gudanar da ita a kwanaki guda biyu a duk faɗin tarayyar Najeriya, wanda ka san kafin wannan lokacin akwai inda wasu daga cikin al'umma ɗaiɗaiku suna aiwatar da su a wasu daga cikin jihohin. Waccan dai wadda ita ƙungiyar ƙwadago take so za ta jagoranta ita ce za a aiwatar da ita a waɗancan kwanaki biyu, ranar 27 da kuma ranar 28.
To ka san ita ƙungiyar ƙwadago tana ikirarin cewa za ta gabatar da wannan zanga-zanga ne tare da takwararta ta TUC. To amma kuma ƙungiyar ita ta TUC ta riga ta nuna cewa ita ƙungiyar ƙwadago bata sanar da ita cewa za ta gabatar da wannan batu ba. Akan wannan ne wanda Comrade Kabiru Ado Minjibir, wanda ke matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa, ya yi mana ƙarin haske akan takaddamar da ke tsakanin ƙungiyoyin NLC ɗin da kuma ita TUC.
To wannan ba sabon abu ba ne ba a harkar ƙungiya da kuma zamantakewa, saboda an ce zo mu zauna zo mu bata, kuma wannan abu ne na cikin gida wanda ya shafe mu, kuma ina tabbatar maka da cewar insha Allahu za mu yi reaching out to them kuma za a warware wannan matsala, domin dukkan mu dai abin da yake gaban mu shine ma'aikata da 'yan fansho da kuma al'ummar Najeriya. Fatan mu dai shine wannan ya zama shine karo na ƙarshe da za a sake samun wannan matsala, domin duk lokacin da aka ce akwai rarrabuwar kawuna to ba za a cimma abin da aka sa a gaba ba. Kuma ita gwamnati yayin da ta ga an samu irin wannan rarrabuwar kawunan takan yi amfani da wannan damar ta ga cewar ba a cimma wani buri da aka tunkara ga baki ɗaya ba. Ina tabbatar maka da cewar abu ne da ya shafe mu a cikin gida, kuma nan ba da daɗewa ba za a ji mun Warware domin gabaki ɗayan mu dai abin da yake gaban mu guda ɗaya ne.
Mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan kwadago ta ƙasa kenan, wato NLC, Comrade Kabiru Ado Minjibir. Ka san a wannan hali da al'umma suke ciki da wannan zanga-zanga duk ta bayi ne na kallon yadda kamar abubuwan buƙatuwar al'umma na yau da kullum suke nema su gagari man talaka, wanda tuni wasu daga cikin al'ummar ƙasa suke jefa wannan zargi akan wasu daga cikin 'yan kasuwa, ake cewa su ne suke cin karensu babu babbaka, yayin da wasu daga cikin 'yan kasuwar su kuma suke ba da kariyar cewa a abun fa ba haka yake ba. Ilyasu Abba Koki yana ɗaya daga cikin 'yan kasuwa, ya ce bai kamata mutane su dinga yi wa 'yan kasuwa farashin kuɗin goro akan wancan zarge-zarge da ake yi musu ba.
Abun mamaki ne wani ya shiga da sunan cewa shi ɗan kasuwa ne ya rinka magana cewa wai 'yan kasuwa su suke ƙara farashi ko su suke ƙara hawa farashi. Ɗan kasuwa ba shi yake ƙara hawa farashi ba, magana ce ta dala. Kuma duk mutumin da ya ce ana ɓoye kaya, yanzu fulawa yaushe za ka ajiye ta, yaushe za ka ajiye siga, duk lalacewa za su yi, haka taliya, haka shinkafa. Ya kamata mutane su ringa wa 'yan kasuwa adalci. Duk da dai mai girma mu yi magaji ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf an samu matsaya cewa ba ma 'yan kasuwa bane suke da wannan laifin, magana ce ta farashin dala. Kuma alhamdulillah 'yan kasuwa mu irin su Alhaji Salisu Sambatu, irin su Alhaji Muhammadu Adakawa, irin su Alhaji Audu Dan Gongola, irin su Alhaji Munzali Mazab, irin su Dan Yaro suna ƙoƙari domin a shawo kan wannan tsada ta rayuwa da ake ciki a kasuwa, kuma da izinin Allah za a samu sauƙi nan ba da daɗewa ba. Kuma yanzu idan ka ɗauka mai girma ciyaman ɗin kasuwar Singa Alhaji Junaidu Muhammad Zakari, cikakken ciyaman wanda yake da ƙoƙari wajen shawo kan wannan abubuwa, ana ta faɗi tashi da shi tsakanin gwamnatin jihar Kano da 'yan kasuwa. Wannan shine ake buƙatar shugaba jajirtacce, ba shugaban da zai haɗa baki a cutar da 'yan kasuwa ba.
Ilyasu Koki kenan, ɗan kasuwar Singa kuma ɗan siyasa a nan jihar Kano. To Adamu, da wannan kuma mu leƙa zauren majalisar dattawa, inda za mu ɗauki kalaman Adamu Abdullahi Karkasara, wanda ya shigo yana cewa samuwar Sanata Barau I Jibrin tsarin shugabancin ƙasar nan babbar ni'ima ce ga al'ummar arewacin Kano da ma jihar Kano baki ɗaya, bisa wannan dalilai da ya dogara da su.
Yanzu abin sha'awa, abin da dai gwamnatoci suke kafafa da shi shine a ce an ɗauki mutum an kai shi waje karatu, an ɗauke shi an kai shi kaza. Sanata Barau Jibrin tun shigarsa Senate ya iya sama wa mutane scholarship su tafi Ingila, su tafi America, su tafi manyan ƙasashe su je su yi karatu. An sa mutane ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, adadin lissafi. Sannan an sa mutane scholarship na cikin gida wanda ba kowa ne ma ya yaye da cewa ana samun scholarship a BUK, ATBU, Unimed, BUK, a sama maka scholarship ka yi karatu, gwamnatin tarayya ta biya maka ba. Yau Sanata Barau Jibrin ya ce duk mai first class a Kano ta Arewa za a biya wa wasu adadin mutane a kowace karamar hukuma. Idan mutum ya samu first class a digirinsa zai tafi India ya je ya yo digirinsa na biyu, wanda yake da non credit, wanda yake sahihin shi kuma za a biya masa ya tafi China ya je ya yi karatun digirinsa na farko. Haka kullum muke faɗa cewa idan kowa ya samu dama ya yi iyayensa wajen kyautatawa al'umma. Kwanan nan kuma za mu kaddamar da bawa motoci guda 100 wanda muka je aka yi karkaɗa na 'yan union, za a kaddamar a basu motocin nan a ci gaba da bunƙasa Kano ta Arewa ta hanyar sufuri. Idan mutum ya samu dama ya yi abin da Barau Jibrin yake yi, mutum ba zai taɓa taɓewa a siyasa ba.
Yayin da Adamu Abdullahi Karkasara, hadimi a gidan Sanata Barau Jibrin, ke wannan ikirari, ita kwan Hajiya Sadiya a Maka, wacce take zaman shugabar matan jam'iyyar NNPP a mazabar Ɗandago, ita ma shigowa ta yi domin ta yaba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf haɗi da sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, bisa yadda suke bujiro da al'ummar jihar Kano aikace-aikacen da suke buƙata, kamar yadda take ambatawa.
Yaba wa jagora Injiniya Alhaji Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kawo ci gaba da yake yi a jihar Kano, muna godiya, muna yaba masa. Kuma muna yaba wa mai girma gwamnan Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf a bisa ilimi da aka haɓɓasa shi a jihar Kano da kuma lafiya, musamman ma lafiya a jihar Kano an haɓɓasa ta, ta yawaita a yawancin asibitoci. Idan ka je zaka ga komai kyauta ake yi, musamman zaka ga daga kamar Jigawa State zaka ga sun ɗauko mara lafiya patient sun taho da shi Kano, musamman ma irin asibitin Hasiya Bayero ko asibitin Murtala sun kawo patient saboda sun ga ci gaba da aka yi a jihar Kano, ana kula da marasa lafiya.
A waɗannan asibitocin ne ake bayar da komai kyauta?
Komai kyauta ne asibitin Hasiya Bayero, haka musamman asibitin Murtala emergency, idan kana da patient idan ka kai shi komai kyauta ne, kuma za a samu likitoci da za su tsaya akan patient ɗin su iya gwargwado su tabbatar da cewa Allah ya kawo lafiya daga wannan mara lafiya.
Kin kai mara lafiyan ki ne da kika ga an yi masa kyauta ko kuma labari aka baki?
A'a, ni ga nauce ba jiyau ba, saboda mun kai mara lafiyar mu patient Asibitin Murtala emergency mun ga yadda ake kula da shi, da time yayi zaka ga likita ya zo ya tsaya akan wannan patient din, duk abin da ya kamata a yi an yi masa na gaggawa na taimako. Muna yabawa mai girma sanatan Kano Santara, Allah ya kara masa lafiya, Sanata Rufai, yara kuɗin makaranta, sannan kuma ya yi empowerment mutum 1,800 wanda aka ba mu jari domin mu amfana.
Sadiya Amaka, woman leader ta jam'iyyar NNPP a mazaɓar Ɗandago. Da kalaman nata bari mu ɗauki kalaman Abdullahi Usman wanda ya shigo domin ya yaba wa gwamnatin jihar Kano akan ayyukan da take yi wa umma, sannan kuma yake mika kokon bararsa ga mai girma gwamna kan shugabancin hukumar sufuri ta Kano Line.
Muna yaba wannan gwamnati mai albarka ta Injiniya Abba Kabir. Muna roƙon wannan gwamnati mai alfarma da a ɗaga likafar mataimakin MD na Kano Line zuwa MD na Kano Line, saboda yana taimaka 'yan jam'iyya da kuma sauran al'umma. Bayan haka ina amfani da wannan dama domin a kira da gwamnati da ta dawo da Kano Line da aka ɗauke ta daga Nasarawa aka maida ta Na'ibawa, ta shiga lungu, mutane ba sa gane ta. A dawo da ita ainihin tashar ta ta ƙofar Nasarawa, nan ne jama'a suka fi son Kano Line a gurin. To muna fata gwamnati za ta yi wannan aiki don a dawo da ita ƙofar Nasarawa.
Usman Abdullahi kenan, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano. Da kalaman nasa bari mu ɗauki kalaman Nazifi Awwalu wanda yake zaman jami'in yaɗa labarai na Block B da ke kasuwar Sabon Garin jihar Kano, wanda ya zo domin ya sanar da gwamnatin jihar Kano kan gazawar da yake gani ta fuskar shugabancin kasuwarsu ta Sabon Gari, kamar yadda yake bayyanawa.
Mai girma gwamna, shugabanci da aka turo kasuwar Sabon Gari ya gaza. Wannan shugabancin ba fa zai iya ba, mai girma gwamna. Mu ci gaba sai dai mu gan shi a sauran kasuwanni. Muna sha'awa. Mai babur yau ya gaza, ba za ka tsare shi ya zo ma kasuwar Sabon Gari, saboda duk inda ifakin a cikin barazana ike. Yau magudanan ruwanmu, mai girma gwamna, a cushe suke na kasuwar Sabon Gari. Yau shara kamar ta yi magana ciki da wajen kasuwa, bakin gada a zube ta, kan randa a zube ta, tsakiyar titi a zube ta. Rashin shugabanci ne ija wannan abubuwa da suke faruwa. Yau mai girma gwamna, hasali tsaro ya gagara a kasuwar Sabon Gari. A fasa wancan shago, jibi a buɗe wancan shago, gata a buɗe wancan. Mun rasa menene ike faruwa. Kuma in aka yi magana a ce wai za a duba, to me za a duba? Sai masifa haraji, mai kantu da mai aya da mai rogo da mai makani, kai mai gyada mai gishiri a kasuwar Sabon Gari in ya shigo sai an bashi rasit, wanda ba haka muka gani ana yi a sauran kasuwanni ba. Duk suna zaune lafiya. Mai girma gwamna, kai fa kace duk mai jari ƙasa da 30,000 an sahale masa haraji. Yau a kasuwar Sabon Gari fa ba a taɓa tsayawa ba. Mai girma gwamna, wanda suka jagoranci juyin juya hali a wancan lokacin suka dinga Ganduje kamar su mutu, yau fa shi ike kiran kansa wai elders chairman a kasuwar Sabon Gari. Abun kunya, ga irin su Grassroot Alhaji Shehu Tsaure, Bakon Kwasawa Usul, irin su Ale Alim Bagadaza, irin su Alhaji Bello. Yau ka duba irin su Ale Sunusi, yau ka duba irin ciyaman namu na elders wanda suka jagoranci kotu shekara 4, Ale Tijjani Ladan. Wai yau a ce wai an ɗauko wani daga Singa ɗan Gandujiya kuma wai shi zai zama elders chairman. To ba mu yadda ba. Mai girma gwamna, a kwance rigiza a sake shiri.
Nazifi Awalu PRO Block B kasuwar Sabon Gari Market kenan. Shi kuwa Mustapha Mamman Bature, wato mai lagaban Mustapha Jarfa, shigowa yayi domin ya tallata wanda yake ganin ya fi cancanta a kula wajen zakulo shi domin dan a baiwa takarar shugabancin karamar hukumar birni.
Allah ka sa iyayen gidana suna aljannan Firdausi, irin su Alimu Aliyu Sumaila, Yusuf Ciro Makutama, irin su Dattu Dalawa da sauran iyayen gidana wanda suka sha bani shawara da gaya mun gaskiya. Har a yau nake buri da Sadiq Gambo Ungogo. Kaga dan nan, Allah ya masa albarka, siyasa yake, yana ta hidima, yana ta kashe kuɗi ga 'yan jam'iyyar Kwankwasiya, amma aka fito ana magana ciyaman ɗin Ungogo, amma ya ce aish, soyayya kenan ta magoya baya. Shi burinsa ya bi Abba Kabir Yusuf sau da kafa a siyasance, ya hidinta masa kowace iri ce, amma shi ba sai an bashi wata takara ba, tunda Fa'iza Alfindiki ya gama. Yau kuma ga ɗan gidan Abba Halak Malak a ƙaramar hukumar Birni a matsayin shugaban ƙaramar hukuma. Yau ta mu ce saura Baba Abubakar Umar Private School, murza gashin baki da jan ido, shi ke nuna mana hanyar da ba ma tsoro mutum kowane irin mutum ne. To yau shi Sadiq Gambo Ungogo da ya biye irin mu 'yan siyasa, yanda aka fara kaɗo shi a ɗan takarar ciyaman, kaga da ya faɗa ruwa, saboda gwanda ka tsaya ka hidinta wa gwamna da gaske. Shi yasa za mu mara ma baya, ai me ta tayi yanda muke fatan Allah ya biya buƙatar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, haka muke fata Allah ka biya wa Cila bukatunsa na alheri da ya zo ya tabbatar da su shi ma a cikin karamar hukumar Birni.
To da kalaman na Mustapha Mamman Bature, wato Mustapha Jarfa, mu leƙa cikin gidan jam'iyyar APC babbar mai hamayya, inda za mu ɗauki kalaman ɗan na Audu gidan Canu, wanda ya shigo domin ya jaddada cewar suna sane da dukkan wani gutsuru tsoma da ke faruwa a shugabancin mata na jam'iyyar ta APC. A domin haka yake cewa har zuwa wannan lokaci ya kamata ita shugabar matan jam'iyyar su ta gyara sahunta da irin wakilcin da take yi wa matan Kano.
In dai human leader ta Kano Central ta cikin birni za ta fito ta koka akan irin jagorancin da Fatima Dala take musu a cikin jam'iyyar APC, ba mu ga dalilin da waɗansu za su zo dole sai sun murgina rigimar nan. Ana alakanta wannan rigimar tsakanin Habiba Garba ‘yan Dalla da Fatima Dala. Abubuwan fa da yake faruwa akan human leadoji waɗanda suka ce ba ta mu'amala da su suke zuwa suke kokawa, amma ana neman dole sai an murgina rigimar nan ta tafi wani ɓangare. Kuma ita wannan Fatima Dala ki rasa waɗanda za su dinga zuwa su dinga kare ki, sai wannan kyauta kankar kike. Wannan matar fa ita ce ta zo ta ce babu matsalar jam'iyyar APC wanda ya kare ita da Ganduje da matar Ganduje.
Amma wani zai ce kai me ɗan na Audu shiga rigimar da ya shafi mata?
Ba a cikin jam'iyyar APC nake ba, ba mu ga dalilin waɗanda za su dinga fitowa su ci mutuncin tsohon mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da iyalansa ba. Yau a ce Fatima Dala irin mutanen nan kika rungumo su ne suke kare ki a kafafen yada labarai. Ba mu ga dalilin da zai sa wannan shugabar mata ta jam'iyya ta ja su a jiki ta dinga mu'amala da su ba. Kuma lidojin da suka koka akan jagorancin da take musu, ba yadda za a yi muna jam'iyyar APC muna neman nasarar ta mu kyala wannan abin ya dinga zirarewa, dole sai an zo an yi canjin human leader a jihar Kano.
A yayin da ɗan na Audu gidan shanu ke wannan batu, shi kuwa Mu'azzam Baban Tuwaris wanda ke zaman PRO na jam'iyyar NNPP a mazaɓar Sharaɗa, shigowa ya domin nuna farin cikinsa da kuma godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano bisa naɗin Bashir Cilla a matsayin kantoman riko na ƙaramar hukumar birni, inda kuma yake fatan cewa za su yi wato handin oba da Bashir Sanata idan Allah ya yarda.
Don na tabbatar da munnata da godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bisa dan kwaleliyar kujera da ya ba mu a municipal. Muna godiya da mai girma gwamna. Mun samu kujerar ciyaman wanda Honorable Bashir Babacilla Allah ya wadata mu da shi. Mutum ne haziki jajirtacce wanda ya sha gwagwarmaya. Muna godiya da samun wannan kujera da muka yi, da fatan Allah ya tabbatar mana da ita, Allah ya sa daga Bashir Babacilla kuma mi handin oba da Bashir Sanata insha Allah. Kuma muna godiya bisa samun haziki jajirtacce a mazaɓar Sharaɗa da Allah ya wadata mu da kawo Atiku Tukunta da kuma Alhaji Nasiru Mai Bulo. Wannan jajircewar su ce ta sa kuma muna fata Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu.
Ka ce idan shi wannan mai riko na shugabancin karamar hukuma ya gama sai handin oba da Bashir Sanata. Shi Bashir Sanata akwai cancanta da yake da ita ne ta fuskar jagoranci?
Ai in ana magana Bashir Sanata a Kano ma gaba ɗaya ka bashi zai iya riƙe ta, saboda ya cancanta ya riƙe, bare kuma municipal.
To amma babu waɗanda suka sha gabansa a cikin tafiyar Kwankwasiya yanki?
Gaskiya ba zan cika baki ba, amma ni dai duk municipal ba ni da wanda ike jajirtacce ɗan gwagwarmaya wanda ya isa ya aike shi ya kai saƙon inda ya kamata sama da Bashir Sanata.
Idan kuma aka bashi ba a samu sakamako mai kyau ba?
Ai a zo a tuhume ni, dan na tabbatar duk wanda na ce a zaɓi Bashir Sanata ba za a ji kunya ba.
To da kalaman na Mu'azzam Baban Tuwalis, jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a yankin mazaɓar Sharaɗa, bari mu ɗauki kalaman Yusuf Bala Bacira, wanda ya tsohon kamsilan naɗi a ƙaramar hukumar Ungo, wanda yake godiya bayan kammala wannan shugabanci nasu da suka gabatar lafiya, har ma kuma yake miƙa sauran godiyarsa ga jagororin jam'iyyarsu ta APC da ma waɗanda suka gudanar da aiki tare da su a wannan ƙaramar hukuma tasu.
Ina godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon gudanar da wannan gwamnati, an yi lafiya an gama lafiya. Sannan ina ƙara yin godiya ga shugabanni da jagororin jam'iyyar APC daga mataki na ƙasa har zuwa mazaɓa da caftoci. Ba abin da za mu gare su sai godiya don mun samu ɗimbin gudunmawa wajen aiwatarwa. Sannan zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman ga tsohon ɗan majalisar tarayya Honorable Sani Maruf Maiwake, wanda ya wakilci ƙananan hukumomin Minjibir da Ungogo. Bisa ɗimbin gudunmuwarsa Allah ya kaddara na aiwatar da ko na sami ita wannan kujera da muka aiwatar. Ba abin da za mu yi illa godiya a gare shi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya kawo masa abin da ya fi wanda ya rasa a baya. Sannan ina ƙara godiya ga colleagues ɗina waɗanda muka aiwatar da gwamnati tare. Muna godiya, Allah ya ƙara mana danƙon zumunci.
To Adamu, da kalaman na Yusuf Bala Bacirawa, bari mu saurari kalaman waɗanda suka shigo domin yabawa wakilansu, kamar inda za mu ji Umar Bebeto Jagaban a ƙaramar hukumar Fagge, wanda ya shigo yana yabawa ɗan majalisar su na jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge bisa wani ƙudiri da ya gabatar a majalisar.
Wannan shine aikin majalisa kuma shine aikin ɗan majalisa. Al'ummar ƙaramar hukumar Fagge tare da dukkanin kafatanin al'ummar jihar Kano suna nuna godiyarsu da farin cikinsu ga wannan ɗan majalisa na jiha na Fage, Honorable Tukur Muhammad Fage, bisa miƙewa da yayi ya kawo wannan ƙuduri kan maganar yunwa, yunwa ummati, yunwa ummati. Kuma cikin ikon Allah 'yan uwansa 'yan majalisu mafiya rinjaye suka goyi bayan abin da ya kai ƙuduri. Cikin ikon Allah wannan ƙuduri ya haye. Tukur Muhammad Fage, Allah ya maka albarka. Tukur Muhammad Fage baya goya marayu. Ni jagaban ƙaramar hukumar Fagge Umar Bebeto na umarci dukkanin ƙungiyoyinmu waɗanda suke Fage da su je wajen ɗan Baba Ɗahiru da a saki faifan bidiyo na wannan ƙuduri na ranar 21 ga watan biyu na 2024. Shi kuma wannan ɗan majalisar tarayyar namu, wato Barista MB Shehu, Allah ya sa daga shekara 4 ba zai kuma.
To daga yankin ƙaramar hukumar Fagen, Umar Bebeto jagaban ƙaramar hukumar Fagge, kamar yadda yake ambata, bari mu leƙa ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa domin ɗaukan kalaman wakilin wannan yanki a zauren majalisar tarayyar Najeriya, wato Honorable Hamisu Ibrahim Cidari, yayin da yake rabon tallafi ga mutane kimanin 2,500, har ma yake bayyana yadda wannan al'umma za su rabauta daga kayayyakin kabakin nasa.
Ina ga abu na farko da muka fara yi shine koke-koke da ɗalibai na Bayero University suka zo da shi akan batun kuɗin makaranta, wanda alhamdulillahi muka ba da gudunmawa, suka je suka biya registration. To bayan nan akwai sauran ɗalibai na sauran makarantu wanda suke zuwa ɗaiɗaiku ko jam'i. Bayan wannan mun yi tunanin ya kamata a tallafi ɗalibai waɗanda suka gama karatun sakandare zuwa gaba ya musu wahala, wanda alhamdulillahi an kafa kwamiti na ilimi wanda ya zaƙulo ɗalibai guda 70 wanda aka sama musu admission Sa'adatu Rimi University. Guda 50 za su yi NCE, guda 20 za su yi digiri a wannan university, wanda alhamdulillahi yau an shaida guda 20 ɗin nan masu digiri a yau sun karɓi takardunsu, dama kuma tuni sun riga sun fara karatu. Bayan wannan muna da ɗalibai guda 30 a makarantar CAS wanda su ma za su yi IJMB. Idan ka haɗa guda 100 kenan cif cif. Hikimar a nan shine in Allah ya yarda farkon tenuwa su ma farko ne, kafin kammala su ma sun kammala digirin su.
To jim kaɗan bayan kammala kalaman na injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, sai muka ji ɗaya daga cikin waɗanda suka rabauta da wannan tallafi, wato Aisha Nuhu Ɗanbatta, wadda ta fito tana nuna farin cikinta ga wannan tallafi da ta samu, har ma take nuna fatan alkhairi ga shi ɗan majalisar nasu.
Gaskiya ba abin da zan ce wa Allah ne wa Allah godiya, Allah ya saka da alkhairi kamar yadda faranta min raina, ya Allah ya Ubangiji, Allah ya faranta masa.
Me aka baki?
Allah ya sa ya ta tayye ta tayye ta tayye, ya bani jari, ya bani duk freezer wanda ban taba tunani ba a rayuwata. Na kuma godewa Allah, duk wanda Allah ya bawa Ubangiji Allah ya sa ya amfane shi.
Kin taɓa yin tsammani da zaɓen Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari?
Ni na zaɓe kuma na san ne masa kyakkyawan zato, saboda tun yana kan ɗan majalisar jiha yayi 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 ya taimaka ya taimaka, yasa muka yi ta tunkoro. Allah ya sa ya zama mana dan majalisa biyu dan bata da Makoda, domin mun san za mu samu abin alkhairi.
Na'am, wani fata kike masa?
Fatan alkhairi, fatan ya ta tayye ta tayi, Allah ya sa wani kujera wata rana ma tafi haka.
To da kalaman na Aisha Nuhu Ɗanbatta, kafin mu sallama za mu amfani da wannan dama domin mu sanar da sunayen shugabancin ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum, wanda Nura Bakonkwashe yake matsayin shugaba, yayin da Yakubu Ɗangawan Jingau zai mara masa a matsayin mataimaki na wannan ƙungiya. Ali Gyara Hausa a matsayin sakatare, Honorable Mustapha Mai Fada mataimakin sakatare, sai Muzammil Lulu a matsayin tirejara.
Shi kuwa Habibu Sadam Makwarari shine organizing secretary, sai Rabi Eme ya kasai a matsayin assistant organizing secretary, Jamilu Shehu Bakin Ruwa PRO 1, Habibu Indabawa Mai Yangu Yangu PRO 2, Sufi Barkum a matsayin financial secretary.
Yayin da Lawan Umar Sudawa zai zama jami'in walwala na ita wannan ƙungiya, sai kuma Aminu S Gora a matsayin Mataimakin jami'in walwala na ita wannan ƙungiya. Sadiya Dauda Icen Kabari za ta zama shugabar mata ta ita wannan ƙungiya, sai Muji Sigan Jingau a matsayin shugaban matasa na ita ƙungiyar ta NNPP Kwankwasiya Media Forum.
Rabi Yar Baiwa a matsayin Assistant Woman Leader, sai kuma Mubarak Nuhu shi wanda ke matsayin Assistant Youth Leader. Yusuf ya Sayyidi Falali Auditor 1, Umar Wadata Auditor 2 da kuma Nura Gambari Mungata a matsayin Legal Advisor.
Yayin da Zaradin S Kabara zai zama jami'in mai bada shawara, Muntar Ɗanduran Munjibir a matsayin ex officio 1, sai Labaran Bage ex officio, sai Bashir Shehi mai taimako ex officio, sai Manu Uche Mai Goro, sai Ibrahim Ganyama a matsayin ex officio.
Wannan shine a matsayin sunayen sababbin shugabannin NNPP Kwankwasiya Media Forum, wanda kuma da haka zan barka da masu sauraro domin kai sallama.
To a madadin Abdullahi Lawan Dalatu da muka haɗu muka gabatar da shirin da sauran abokanan aiki dukkanin makarkashin Nasiru Salisu Zango, Salisu Baffa, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi kan sarrafa na'ura gurin sada mu da ku, sunana Adamu Suleiman Muhammad nake cewa da fatan zamu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.